العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin farfajiyar wannan santa, wannan cibiya, wannan markaz, Markazu Muniratu Auda al-Islami da ke garin Wudil a jihar Kano a tarayyar Najeriya. A yau Lahadi 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau ya yi daidai da 23 ga watan uku, watan March, miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na munasabar watan Ramadan, wanda idan ba manta ba muna tafsirin Suratu Fatiha, kuma Suratu Fatiha muna kan faɗin Allah subhanahu wata'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", cewa Alƙur'ani sirrinsa da ya tattaro ma'anoni da abubuwan da suke a ciki yana cikin Suratu Fatiha, kamar yadda muka faɗa. Ita kuma Suratu Fatiha, wannan ayar ta "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" ita ce ta tattaro sirrin da ke cikin Suratu Fatiha, domin kasancewar kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai wajen bauta, ba tare da an mashi tarayya da kowa ba, kuma ba a ce muna bauta maka ba, aka ce iyaka, kai kaɗai, wanda ke gwada cewa banda wani. Na abudu muke bautawa, wa iyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta, kuma shi kaɗai ake bautawa, kuma ake neman taimako. Kuma kamar yadda muka ce, dukkanin halittu suna bautawa Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya, mutane da aljanu da duk wata halitta, in dai halitta ce, halittar ta aka yi, to tana bauta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce, wa huwa allazi fis sama'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Allah ya ce, wa huwa allazi fis sama'i ilahun. Allah shine wanda yake ilahu, bi ma'ana ma'budun fis sama wa ma'budun fil ard. Allah shine ilahu fis sama, Allah abun bauta a sama, bi ma'ana wa huwa allazi fis sama'i ilahun, ai ilah ma'bud, ma'bud, abun bauta, wa fil ardi ilahun, wa fil ardi ilahun, a ƙasa ma shine dai abun bauta. Kenan ba mu nan kaɗai mutane da aljanu ba, da dabbobi da ƙwarika da bishiyoyi, a'a, har wanda suke sama, Allah dai shine Allah. Ilahun fil ardi, ay ilahun fis sama, ma'budun fis sama, abun bauta a sama, kuma Allah abun bauta a ƙasa. Wannan yana tabbatar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai.
Halittun sama da halittun ƙasa suke bautawa, kuma kai kaɗai ne Ubangiji mai halitta, kuma kai kaɗai ka cancanta subhanahu wataala a bauta maka. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ruku'i. Ruku'i ana yin sa ne a cikin sallah. Sannan ku yi sujada. Sujada ana yin ta ne a cikin sallah. Sannan ya ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun, kuma ku aikata ayyukan alkhairi ko ku samu rabauta da dacewa da gamdakatar da shiga aljanna. Kenan Allah ya ba da umarni kai tsaye, yadda a can muka yi kirari shi kadai muke bautawa, to nan kuma ya ba da umarni subhanahu wataala da kansa, ya ce irka'u wasjudu, ku yi ruku'i, ku yi sujada, wa abudu rabbakum, ku bauta Ubangijinku kenan, waf'alul khaira, ku aikata ayyuka na alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko ka samu babban rabo da matsayi babba. Sai Allah ya ce,
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Don haka
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Yaya? Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, kuma ku yi jihadi a ɓangaren addinin musulunci, ɗaukar kalmar Allah, karantarwa, da'awa, taimakon masu da'awa, karantar da mutane, kiran mutane zuwa ga musulunci shine jihadi. Ba ana nufin ka ɗau makami ka je ka yaƙi mutane ba, a'a, ku yi ƙoƙari ku yi jihadi a hanyar Allah, matuƙar jihadi. Huwa jtabakum, Allah shi ya zaɓe ku, ya yi ku musulmai, zaɓinsa ne subhanahu wata'ala ya yi ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zaɓin ku ba ne ba. Da haka Allah shine wanda ya zaɓe ku kuma ya yi ku musulmai. Don haka huwa jtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci ko takura ko damuwa a cikin addinin musulunci ba. Addinin musulunci gaba ɗaya a cikin bauta Allah babu kunci, babu damuwa a cikin addini. Don haka bai sanya muku kunci ba. Millata abikum, shi wannan musulunci tafarkin ubanku ne, tafarkin babanku ne, Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine musulmi da ma'anar wannan sunan da ya ansa kafin ma mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce millata abikum, tafarkin mahaifinku ne, babanku ne, Annabi Ibrahim. Huwa shi Allah, domin damiri ba zai kuma kan Annabi Ibrahim ba. Huwa shi Allah sammaku muslimi, sammakul muslimin, shi ne ya muku suna musulmai, ba wai Annabi Ibrahim ba. Da haka Allah shi ne ya muku suna musulmai min qablu, tun kafin ma aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi hada, yani fi hada alquran, haka kuma a cikin alqur'ani Allah ya muku suna musulmai, ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Da haka Allah shi ya muku suna musulmai kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayan ya zo Allah ya muku suna ku musulmai ne. To da haka ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. To nan ma ayoyin sun yi maganar bauta. Ina ganin waɗannan ayoyin su ne suka yi mana saura akan ma'anar fassarar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da muka ɗauki tsawon kwanaki muna yi. Dama kamar yadda na faɗa, insha Allah yau za mu dora aya ta gaba. Annabi Isa alaihi salam ya haɗa aya ta farko da aya ta gaba a guri ɗaya, ya ce Wa anna Allah huwa rabbi wa rabbukum.
وأن الله هو ربي وربكم فاعبدوه.
Shi bautar.
هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa ya ce Allah subhanahu wataala shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Fa'budu, mu bauta Allah. Allah shine mahaliccinmu, shine yayi mu, sannan kuma shi yayi ni, inji Annabi Isa. Dan haka mu bauta mashi. Bauta wa Allah da zan yi da za ku yi gaba ɗaya mu haɗu. Hadha Siratul Mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Dini buɗe mana ƙofar nan. Da haka bautar Allah da zami ni da ku shine Siratul Mustaqim, tafarki madaidaici. To da haka sai mu dora akan aya ta gaba insha Allah.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allah ya ce ihdina siratal mustaqima. Sannan kuma a cikin ma'anar abin da bawa yake roƙon Allah a cikin suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To wannan siratal mustaqim shine yake da alaka da abin da muke magana a farkon tafsiri na maganar muraqaba. Wannan siratal mustaqim shi ake so kowa ya samu. Duk ran da ka samu kanka akan siratal mustaqim, shikenan kai taka ka gama, kuma ka ci riba duniya da lahira. Domin musuluncin gaba ɗaya gaba ɗaya an dora shi ne akan wannan miza. Ya Allah, da muka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimako. Taimakon me? Sai na ce da Allah ya ba abin a hannunmu, wani sai ce nasta'inu mata, nasta'inu wani gida, nasta'inu wani mota, wani mulki, wani kaza. Amma ba haramun ba ne ya roƙi waɗannan ɗin, amma a wannan gabar ba kai ya kamata ka faɗa ba ko ka roƙa ba. Allah shi ya yi ka, ya san akwai wata rana mai matuƙar girma da hatsari a rayuwarka in baka gyara ba, ita ce lahira. To maimakon ya baka dama, sai ya koya ma me zaka roƙai. Muna neman taimako Allah, ihdinas siratal mustaqima, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To wanne ne tafarki madaidaici? Dan ka san siratal mustaqim bai ba kowa ba, kuma shine addini gaba ɗaya. Kuma in ka zama mutumin kirki, akan siratal mustaqim kake. Duk abin da ka zama, akan siratal mustaqim kake. To dan ka gane haka, bari mu ɗauko ta daki daki. Allah madaukakin sarki shi ya yi mu kuma shi ya halicce mu. Da ya yi mu ya halicce mu, shi baya buƙatar komai a gurinmu, kamar yadda na faɗa a jiya. Mu ne muke buƙata a gurinsa, shi gani ne subhanahu wata'ala. To amma kamar a ce huwal barrur rahim, kaga albarru in zaka fassara Allah ba irin wanda zaka fassara kai ba, amma ma'anar ɗaya ce, amma ba haka zaka fassara Allah ba. To mu muna neman siratal mustaqim. To dan a nuna maka siratal mustaqim yana da girma, sai Allah ya ce inni tawakkaltu ala Allah.
إني توكلت على الله ربي وربكم. ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Lallai.
إن ربي على صراط مستقيم.
Annabi Hudu ko Annabi Salihu ya ce inni tawakkaltu ala Allah, ni na dogara ga Allah, rabbi ubangiji na, wa rabbikum, kuma ubangijinku ku. Ma min dabbatin illa huwa akidun bi nasiyatiha. Babu wata halitta, ɗan adam ko aljani, kowace irin halitta ce, face Allah huwa akidun bi nasiyatiha, shi yake riƙe da makwarkwadarta, ma'ana tasarrufin halittar. Ɗan adam in yi motsi ko ya tasarrufi, Allah ne. Dabba in ta yi motsi ko ta yi tasarrufi, Allah ne ya yi wannan tasarrufin. Wato Tashi, kwanciya, tafiya, bacci, duka irin wannan juyawa da zaka yi da kaiwa da komowa, wannan abin da zaka aikata a rayuwarka, tasarrufin a hannun Allah subhanahu wataala yake. Shine wanda zai baka ikon yin. To babu wata halitta a duniyar nan face Allah huwa akidun bi nasiyatiha, shine yake riƙe da makwankwadarta. Wato tasarrufin halittar gaba ɗaya Allah ne yake da wannan. Sai ya ce inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na Allah, ala siratin mustaqim, yana kan tafarki madaidaici. To wannan ihdinas siratal mustaqim da muka roki Allah, to ita Allah tashi ba irin ta bace ba, amma kuma ma'ana haka take, yadda wannan siratal mustaqim wannan ma haka take. Allah yana kan siratal mustaqim irin nashi. Mu kullum muna roƙon Allah ya ba mu mai siratal mustaqim, tafarki madaidaici. To idan ya zai ba mu tafarki madaidaici, wanne? To yanzu mun ji Allah yana kan tafarki madaidaici, abin nufi duk wata sifa ta kamala da cika, to Allah yana da ita. Duk wani abu da ya shafi tawaya ko na kasu, Allah subhanahu wataala ba shi da wannan, kuma ba a dangantawa Allah wannan. To mun ji. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shine annabin mu, Allah ya aiko shi, ba mai matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai daraja irin tashi, ba mai kima irin tashi, ba mai gaskiya irin tashi, ba mai ɗaukaka da tsoron Allah da bauta da kyauta da kyau hissan wa mana irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma sai Allah ya ce Yasin.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Yaya?
والقرآن الحكيم.
Tabbas.
إنك لمن المرسلين.
Sannan kuma
على صراط مستقيم.
To ga shi ma Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mai siratal mustaqim, tafarki madaidaici. Allah ya ce innaka, tabbas, dahir, garanti, tabbas, laminal mursalin, kana cikin manzanni, ala siratal mustaqim, kuma kana tafarki madaidaici. Yanzu kaga an ce inna rabbi ala siratin mustaqim, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an ce ala siratin mustaqim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarki madaidaici. A wani gurin Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك. إنك على صراط مستقيم.
Ya manzan Allah, fastamsik, kayi ruko, billazi uhiya ilayka, da wannan littafin da aka yi maka wahayi, ka riƙe shi da kyau wajen karantawa da aiki da shi da tadabburi da abin da ke ciki. To idan Allah ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka, da ni da kai, abin da ake so a rayuwar mu a ga tsarin Alqur'ani a ciki, tasirin Alqur'ani a rayuwar mu ta fuskar abin da Allah ya ce mu yi mu aikata, abin da ya ce mu bari mu bari. Allah ya ce mu aikata mu aikata, idan kuma ya ce mu bari mu bari. Ayyukan alkhairi a ganmu a gaba. Duk wani abu da ya shafi sabon Allah mu nisance shi, ba wai a iya Ramadan ba, a'a, ita Ramadan ko shi Ramadan wata makaranta ce da ka je ka yi course a ciki, an maka lakcoci, har ka yi tasa-tasai, har ka yi jarabawa. To cin jarabawa ka a Ramadan ya tabbatar da karɓo Ramadan ɗinka shine yadda ka nisanci sabon Allah a Ramadan, to a ragowar watanni guda 11 su ma ka nisanci wannan abin, ka bar shi har abada. To wannan shine alamar azumin ka ya karɓu, kuma shine alamar azumi yana da tasiri a gurinka. Amma idan kai azumi dan yunwa, ma'anar yunwa shine Allah Allah kake a sha ruwa, ka ɗauko wannan ka ci, ka ɗauko wannan, shikenan kai burin ka ci, baka kallon ibadar yunwa da kake ji da wahalar da kake ji a matsayin ibada, baka kallon ta haka kawai, kana kallon kai ne me zaka ci. To wannan azumin ka yana da saura. Ko kuma wanda shi azumin kamar alaƙaƙai ya zama mai irin kamar ya takura shi ne, ya hana shi abubuwa da yawa, yana ganin da an gama azumi shi kenan yanzu sai ya je abin da zai ya ci gaba da yi. Wani ma ba ma wai an gama azumi ba, da an sha ruwa wani zai ci gaba da saba Allah sa kawai. To wani ma da rana, Alfarma azumin ma dai ta ma kauce da kansa gaba ɗaya. To don haka in ana so ka ga, ana so a ga kai kana kan tafarki madaidaici, to a ganka a ina? A sahun da yake da mutanen kirki, ba na mutanen banza ba. Kar ka yadda suka ce anil mar'i la tas'al wa absir qarinu fa kullu qarinin bi qarinihi yaqtadi. Wai mutum kanka tambaye shi waye abokansa, samun ido za ga na namu na namu, irin halinsa, irin ɗabi'unsa, za ga sun dace da irin wasu. Akwai wannan ya zo masallacin nan minti 30 ba zai iya zama ba, dan bai dace da nan ba, shi gurin zuciyarsa bata karɓi nan ba, shi yana can wajen aikin albasha. To nan kuma in ka je za ka ga su da san farko, shi ko haka rayuwarsa take. Da haka abinda rayuwarka take gwadawa, kuma mafi yawa abinda mutum yake rayuwa a kansa, a kansa yake mutuwa. To a zai zo ya mutu aikin banza? To shi yasa alama azuminka ya karɓo nisanta sabon Allah gaba ɗaya. To gashi Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastamsik, kayi riƙo, billazi uhiya ilaika, da abinda aka yi maka wahayi na Alqur'ani, innaka ala siratal mustaqim, lallai kai kana kan tafarki madaidaici. To siratal mustaqim din da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai, kaga ku gane wani abu anan. Allah an ce yana kan siratal mustaqim, dama mun ce Allah shi halittar mu yayi. Siratal mustaqim ta Allah ba irin tamu bace mu. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gama ma gaba ɗaya, shi akan siratal mustaqim yake. To ni da kai da duk halittar duniya, saboda ba mu kai ba, sai aka ce mu ce ihdinas siratal mustaqim. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haye, to ni da kai ba mu haye ba, sai aka ce to kullum dan ka gane muhimmancin siratal mustaqim, sai da ka roki Allah siratal mustaqim su 17, da asuba sau biyu, da azhar sau huɗu, da la'asar sau huɗu, da magariba sau uku, da isha sau huɗu, sau 17. Wannan ba in baka yi shafa'i da wuturi ba, in baka yi nafila ba. Ka san ko duk abin da Allah zai ce ka roƙi abin sau 17, ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba. To daga cikin siratal mustaqim, kar ka wayi gari kana cutar da kowa. In dai kai akan siratal mustaqim kana, wato ana sa ma ran kana kan siratal mustaqim, to kar ka zagi kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in mutum ya zage ka, ya bata ka da abin ya jefe ka da abin da baka aikatawa, kai karkarama ka jefe shi da abin da yana aikata shi, karkarama. Kai fa baka yi, ya jefe ka da abin, to kai kar ka faɗi abin da shi yake yi. Saboda me? In kana kan siratal mustaqim ba za ka zagi kowa ba. Idan kana kan siratal mustaqim za ka yi kowa fatan alkhairi. To kowa a nan ƙasarka za ka fara mata fatan alkhairi, domin ita ce ka fara cin moriyarta, domin a ƙasa aka haife ka. Najeriya ita ce ƙasarmu, a nan aka haife mu, a nan muka taso. To za mu yi mata addu'a Allah ya sanya albarka a ƙasar. Wannan albarka in Allah ya sa, to ni ma na samu, kai ma ka samu. Da haka za mu yi wa addu'a, za mu yi wa Najeriya addu'a Allah ya sanya mata albarka. Za mu yi wa Najeriya addu'a Allah ya sanya wa 'yan kasuwarta albarka. Za mu yi addu'a Allah ya riko da hannun shugabanninta. Idan shugabannin Allah ya riko da hannunsu, to su ma za su zanto akan siratal mustaqim, za su dinga yin abin da kowa yake so. Dukkanin shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sanata ne, rep ne, ɗan majalisar jiha, ciyaman, kamsila ne, kwamishina ne, za a ga suna ta yin abin da shi kuke so. Ku yi ta san barka, kuna yaba musu, kuna cewa ma Allah ya kai mu 2000 da kaza, su zo su ƙara maimaita. Saboda me? Allah ya daidaita su daidai. To idan kuma suka kauce, to an samu matsala. Su sun girma shinkafa, ba matsalar su bane. Kai ne yanzu in shinkafa ta kai nawa buhu yake? Buhun shinkafa na ga 94,000. Tamu kuma ta gida wadda aka musulunta ta kuma ta bature 80,000 da wani abu, amma asalin shinkafar wadda kake ci da 90,000 da wani abu. To su sun girme ta. Da haka tsinuwarka in ta taba su, to wannan shinkafar ta 90 da wani abu kwanaki sai ta kai 100 da wani abu. Da haka in kai musu addu'a sun gyaru, kai wa ƙasa addu'a ta gyaru. ‘Yan kasuwa su ma wasu shugabanni ne, ƙwarya-ƙwarya shugabanni, to su ma kai musu addu'a da fatan alkhairi.
Kar kai masu muguwar addu'a. Idan kai musu muguwar addu'a ta kama, to kai ma matsala za ta shafe ka, za ka tsinci kanka cikin wata irin damuwa da wata irin matsala. To da haka in muna son tafarki madaidaici, siratal mustaqim, to kowa mai fatan alkhairi, mai wa ƙasar mu addu'a, mai wa shugabannin mu addu'a, mai wa kawunan mu addu'a. Sannan ƴaƴa, ɗanka ko laifi yayi, kaka ce Allah ya tsire ma, ko kaka ce wadai da kai, sai kai mishi addu'a da fatan alkhairi. Matarka, kar ka zo ka kutuntuma mata ashariya. In ta hau da kai sama, in ba za ka iya haƙuri ba, kai shiru ka fita ka bar gidan ko ka ƙyale ta, maimakon ka tsitsine mata ko ka zazzage ta. Matarka ce, in ka tsine mata ta zama tsinanna, to tsinannan nan da ita kuke kwanciya tare, tsinuwa kai ma sai ta dawo kanka ta shafe ka, akwai matsala. Ƙila ma ku haifi tsinanne. To tsinanne fa shi in aka ce tsinanne ne, ba zai amfani kansa ba. Yanzu aka gani ko a unguwa in aka ce wannan an tsine mai albarka, kowa gudun sai ke zai zama ɗan fashi, zai zama ɗan ta'adda, zai zama ɗan daba, zai zama to din girman Allah wa yake son haka? Yanzu shugabannin mu muka ci gaba da tsine masu suka zama kamar ƴan fashi da ƴan daba, ya kake gani? Saboda haka muhimmancin shugabanci ya kamata mu gane shi, sannan kishin ƙasa ya kamata mu gane shi. Don ni ina yawan faɗa, a mafi yawan lokaci ƙasashen da ni dai na je kuma wanda suke da alaƙa da nan Najeriya kusa-kusa, ni ban taɓa ganin ƙasar da ba sa kishin ƙasarsu irin Najeriya ba, ban taɓa ba. Wasu ƙasashen ma ban je ba, su ma na ji haka suke da wannan kishin. Mutumin Nijar ne fa na gaya muku, wani malami ya hau mumbari yake faɗan yadda Nijar take, amma mutumin nan yadda ka san asirin gidansu ake tonawa, gaba ɗaya ransa ya ɓaci, ce yake wallahi haƙuri ya ba da sai ya bugo malamin nan daga mumbari. Ko shi kuma malamin ya je Nijar ɗin, ya ga abin da yake faruwa a Nijar na halin kunci da yunwar da suke ciki. Ai mafi yawan mu mun san wannan abar, ga ta nan aduwa, bishiyar aduwa. To akwai wanda suke bishiyar aduwa ganyenta kaga dai kabe kabe yake, to shi suke dafa suke ci, amma baka taba ji sun zagi shugabannin su ko kuma sun kafa shugabannin su sun zaga ba. Amma mu yanzu ka shiga social media kawai, in kana so ka san suwaye mu a arewa, social media duk wani abu mu a arewa ba mu da haɗin kai. Duk abin da zai faru a arewa ko na a kashe mu, to a kansa mu ko muke. Na faɗa kwanaki, wani sarki ne a kudu, wata 'yan matsala ce kaɗan ta faru, amma wani babba, saboda su suna da haɗin kai, wani babba ya tashi ya hau jirgi ya ja inda yake ya same shi, aka dai dan kan ma magana ta fito social media a jita, domin su a dokar su yanzu a India ko tutar ƙasar su ba sa ɗagawa, ba sa sakawa a social media dan kan ma a zaki tutar ƙasar. To mu a Najeriya fa magana kishin ƙasa, saboda mu mun jahilci wani abu, mu kawai gani muke yi shugabanninmu ne azzalumai, su ne mu ga shi ma wannan ɗin ba shi miliyan 1 ka ce ya raba, sai ka ran da ka ringa bashi miliyan 1 shekara 10 kana bashi yana raba daidai, to sannan zaka ce ya hai. Ai mu mun zama da talakawa da masu kuɗin mu da haka muke. To wannan siratal mustaqiman da muke roƙon Allah shine mu wayi gari babu wanda za a yi ba ma kishin ƙasar mu ba, kuma ba ma zaki shugabannin mu, kuma ba mu ba ƴan ta'adda ba ne, muna son ƙasar mu, ba inda ya kai ba ƙasar mu, shikenan. To shi yasa sai Allah ya ce fastamsik, ya ma'aikin Allah, ka yi riƙo billazi uhiya ilayka, da abin da aka yi maka wahayi, innaka ala siratin mustaqim, lallai kai kana kan tafarki madaidaici. To yanzu mun ji haƙuri biyu, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarki madaidaici, shikenan. Allah subhanahu wataala kuma yana kiran mutane zuwa tafarki madaidaici. Wallahu yad'u.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kiran mu ne zuwa gidan aminci, aljanna. Baya so ya ga mun shiga wuta. Shi yayi mu, ya san illar da ke cikin wutar, da haka baya so mu shiga. Allah yana kiran mu ne zuwa tafarki madaidaici. Darus salam shine shiga aljanna.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Ka ba mu jannatin firdausul a'la da iyayenmu da malamanmu, yayyenmu, kannanmu, matanmu da dukkaninmu gaba ɗaya Allah ya ba mu.
Amin.
Allah kuma ya nesa ta mu da azabarsa, Allah ya nesa ta mu da fushinsa. To shi Allah yana son mu ne, yana so ya mana mai rahama. Da haka ya da'u ila daris salam, yana kiran mu zuwa gidan aminci. Wa yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so ila siratal mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Har yanzu dai kan siratal mustaqim muke tai. To idan mun ji Allah subhanahu wataala yana kira zuwa shiga aljanna kuma yana shiryar da wanda ya so, kenan kololuwar ni'ima da Allah zai maka shine ya shirye da kai zuwa tafarki madaidaici. Dan da akwai abin da yafi wannan, da Allah ya kawo maganar aljanna sai Allah ya kawo abu, amma bai ce komai ba, kawai ya ce ya da'u ila daris salam. Allah yana kira zuwa gidan aminci shine aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, kuma Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Domin ji tafarki madaidaici. To manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam shi ma aikin da yake kenan, wa innaka latad'uhum.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa innaka, lallai kai ya ma'aikin Allah, latad'uhum, kana kiran mutane ne ila siratal mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Da haka dukkanin abin da zaka yi, ibadarka na azumi, sallah, zakka, aikin haji, kyautatawa iyaye da yi musu biyayya da da'a, kyautatawa iyali, kula da tarbiyyar 'ya'yanka, zumunci, kyauta, alheri, gaba ɗayansu dai suna kan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Da haka suna kan wannan tafarki madaidaici su me su ita ayyukan wada sabawa a Allah da aikata wasu ayyuka na laifuffuka wanda zai bayu mutum ya zanto ya samu fushin Allah, Allah ya kiyaye shi kuma akasin siratal mustaqim. To akasin siratal mustaqim shine mutum ya hau hanyar da zai fusata Allah ko hanyar da zai saba Allah subhanahu wataala. To dan haka sai Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Yaya?
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
Iman.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan ya ma'aikin Allah muke maka wahayi da mala'ika Jibril yake kawo maka alqur'ani. Daga umarninmu ne mala'ika Jibril yake zuwa gurinka ya kawo maka sako na alqur'ani da wahayi da yake ɗauke na alqur'ani daga umarninmu ne. Ai a da ma'aikin Allah ma kunta tadri mal kitabu, ai da baka san alqur'anin ba, ai ba baka shi ba, ai da ba aiko maka annabi ba, ai da kana zaune ba a baka alqur'ani ba, ba ma ka san alqur'anin zai zo gurinka ba. Walal iman, ma'aikin Allah, imanin ma mu muka baka, muka shiryar da shi, muka baka imani ka shiryar da bayi. Wa innaka latahdi, lallai kai ma'aikin Allah kana shiryawa ila siratul mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici shine wanda muke buƙata a kullum ya zanto muna kan wannan tafarkin madaidaici. Sai Allah ya ce wanda tafarki ne?
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Siratillah, tafarkin Allah shine dai musulunci, shine musulunci, addinin nan namu na musulunci shine tafarkin Allah wanda ake buƙata mu rayu akai.
Gane? Wannan tafarkin shine musulunci. Allah ba shi da addinin da ya yarda a bauta mashi akan wannan addini, kuma a mutu akan wannan addini, ya saka wa bawa ya bashi aljanna na wannan abin da ya yi irin musulunci. Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ya ce inna dina inda Allah, addini a gurin Allah a yau ba kiristanci ba ne, ba yahudanci ba ne ba, al-islam shine musulunci. Dan haka addinin da Allah ya yarda a bauta mashi shine musulunci. A wani gurin Allah ya ce wa man yabtagi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wanda duk ya nemi wani addini da zai nemi kusanci ga Allah kuma addinin ba musulunci ba, wanda duk ya nemi wani addini kuma wannan addinin ba musulunci ba ne ba, wani musulunci ne ya ɗauka a matsayin addini, ya ɗauka a matsayin abin da zai bauta wa Allah, wannan wanda ya wannan a ranar lahira yana cikin taɓaɓɓu. Da haka siratin lahi nan shine musulunci, wanda wannan tafarkin na musulunci na Allah ne, wanda yake da mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa, kalkan wa mulkan wa abidan, duka na Allah ne. Da haka siratin lahi shine wannan musulunci. Ala, ku saurara ku ji, ila Allah, zuwa ga Allah, tasirul umur, ake mai da dukkanin al'amura. Duk wani al'amura naka gaba ɗaya zaka mai da shi zuwa ga Allah, yadda Allah subhanahu wataala ya ce ayi, yadda ya ba da umarni. Da haka komai zaka mai da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka Allah shine Allah. To ya zaɓa mana musulunci. Rayuwa akan musulunci da zaman mu akan musulunci shine addinin da Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'tasim billah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بينكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Alhalin da.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Yayi.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ka zo? Ayar wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wa man ya'tasim billah, wanda ya nemi tsari, ya nemi fakewa a gurin Allah, gurin Allah yake neman taimako, da Allah subhanahu wataala kadai ya dogara, yana neman dacewa a gurin Allah. To shine wa man ya'tasim billah, wanda ya nemi taimako, yayi dogara ga Allah subhanahu wataala, yake neman taimakon Allah, duk wanda yayi wannan yana neman dacewa, faqad hudiya ila siratal mustaqim, an shiryar da shi tafarki madaidaici. To shiryar da mu tafarki madaidaici, kamar yadda na faɗa, shine gaba ɗaya rayuwarmu ta tsaya akan wannan. Rayuwarmu gaba ɗayanta ta zama akan tafarki madaidaici. Duka abin da za mu yi in dai addini ne, to ya zanto yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Da haka za mu yi itisami da Allah, wato mu nemi tsanantuwa da Allah da riƙe hanyoyi wanda za su kai mu zuwa ga Allah. To duk wanda ya atasim billah, ya nemi tsanantuwa zuwa ga Allah, ya nemi kariya, Allah ya kare shi daga sharrin shaitan, sharrin zuciya, ya tsaya akan gwadaban addini daidai. To duk wanda ya wannan, faqad hudiya ila siratin mustaqim, An shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. To wannan tafarkin shine musuluncin. To mun ji a addini. To a mu'amala kai ma ba a bakka a baya ba. Zaka zo ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi rayuwa, to kai ma haka zaka yi. Yadda ya rayu akan abubuwa, to kai ma a gani a haka. Ta kowane ɓangare a rayuwarka a ga irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A fuskan mu'amalar zamantakewa da matarka, ran da ka samu kuɗi ya fi jiya, sai ka so mata abin da ya fi na jiya. Kana tashi daga karatun nan na tafsiri, sai wani ya turo ma 10,000. To dama jiya iya abin da aka ci babu nama, sai ka je ka so nama ka kai mata. Kana tashi sai ka ga wasu kuɗaɗe sun shigo akawun ɗinka. Dama takalmin da ka saya mata mai ɗan arha ne, baka da kuɗi, sai ka saya mata takalmin 20,000. To yanzu sai kuɗi suka zo, sai ka saya mata da 50,000 a ƙarance. Dama na 20 ne ka ce, to ga na 20,000, ki yi haƙuri. Yanzu ka samu kuɗi, to sai ka saya mata da 50,000. A tamfar da ka je ka saya, yanayin rayuwa ya sa babu kuɗi yanzu, ka saya mata ta 25,000, ta 30,000. Da kuɗi ya zo sai ka sai mata ‘yar 80,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku, mafi alkhairun ku masu kyautatawa iyalinku. To ni kuma na fi kowa alkhairi dan na fi kyautatawa mai iyali na. Amma yanzu ne magana wancan zai kai ba zai ba. Kaga wani ya kashe wani 50,000 ɗin ko 80,000 a lefe ne saboda yaudara, saboda ƙarya ki yanzu yana ta so yaudare ta. To sai ya je a so atamfofi a gwama, ha ƙarami ha babba, da yaya ƙarama da yaya babba a cikin atamfofin. Din yaudara yake so. Amma in ta zo wani, in ta zo wani rabin da ya matarsa ɗinki, tab ɗinki ya daina, ba zai mata ba. Yanzu wani ya je ya ɗau 100,000 ya so matarsa kayan kwalliya da sabulai kawai, wallahi ba zai ba. Sabulun mata ba irin naka ba ne. Naka kai ka sai na 5,000 ma sai kai wanka da shi, amma mace ya za ka sai mata sabulun 5,000 kai mai da shi? Sai ka je ka so mata sabulu mai tsada wanda za ta yi wanka da shi. Ka je ka so mata sabulu mai tsada, mai masu tsada da kayan kwalliya masu tsada. Ba dai ka da kuɗi ka kashe mata 100,000 ka kawo mata, ci to gashi abubuwa da sauransu. To wani ba zai haka ba saboda tsabar matsolo ne. In ka ba mai kuɗin, me zai da su? Oho. Saboda haka ka kyauta wa iyalinka. Wani ba zai ba, kaga abu alwala ba zai ba. Wani yanzu ba zai wa iyayensa, ka je ka yi wa iyayenka da na sha, kai abubuwa da dama da za ka yi wa iyayenka, to wani ba zai ba. To addini ba ya tsaya iya sallah a jam'i ko azumi ko zuwa tafsiri ba. A'a, addini al-mu'amala, addini yana shiga cikin mu'amala. Saboda haka gaskiyar magana, wannan tafsirin na Siratal Mustaqim, insha Allah za mu faɗaɗa akai. Za mu ga kowa sai an taɓa shi da kowane ɓangare. Maga to Siratal Mustaqim nan yaya? Domin kullum ihdinas siratal mustaqim, kullum a sallah sai ka faɗa. To wai da gaske kake ko ƙarya kake yi? A gane da gaske kake ko ƙarya kake. Da haka zaka roki Allah, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da ni tabarki madaidaici. Kullum kana faɗa, hakan ne ko ba haka ba? To da haka sai mun tambayi kawunan mu, shin daidai ma muke yi ko ba daidai muke yi ba? Akan daidai muke ko ba akan daidai muke ba? Duba da lokaci da kuma wani uzuri, yau za mu tashi da wuri insha Allah, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.